Da alama jam'iyyar ADC a jihar Adamawa ta shiga babban rudani, biyo bayan zaɓen shugabannin jiha da wani ɓangare na jam'iyyar ya gudanar. Rahotanni sun nuna cewa wata babbar kotun tarayya a jihar Adamawa ta ba da umarnin dakatar da zaɓen. Ta ce kowa ya tsaya inda yake har sai ta yanke hukunci kan karar da ke gabanta game da shugabancin jam'iyyar. Aisha Ahmad Binani, mai neman takarar gwamna a jam'iyyar, ta bayyana matsayinta kan wannan zaɓe a wani taro da ta yi da magoya bayanta.
Sun je sun yi fara zaɓe tun kamun kayan zaɓe ya zo, don ana karɓan kaya a airport, sun yi nisa da zaɓe. To kuma shi ma Senator Abbo ya shigar da an shigar da ƙara ta ɓangaren shi, an shigar da ƙara, an ba da interim injunction kada a yi zaɓen state executive. To shi din ma an yi. Eh, mu dai muna nan a ƙasa, za mu jira mu ji meye kotu za ta faɗa. In kotu ta ce a kuskure ne ta yi ta ba da ex parte order nan, abunda suka yi nan ya yi daidai, shikenan, mu ka masu biyayya ne. In kuma ta ce a'a, ta ba da ex parte order, kun je kun yi zaɓe, don haka za mu ɗauki mataki, wannan kuma fanima mun zuba ido muna kallo.
Sai dai ɓangaren ADC da suka gudanar da wannan zaɓe, wadda Barista Sadiq Ibrahim Ɗasin ke jagoranta, sun ce babu wata takarda da suka samu daga kotu kafin zaɓen da kuma bayansa. Martin Dixon shi ne sabon kakakin jam'iyyar na jihar Adamawa da aka zaɓa.
To ba yadda za a yi a ce muna da lauyoyi wanda suka san me suke yi guda biyu, sannan a ce an samu sammaci ba a bi ba. So ba gaskiya ba ne. Officially ba a karɓa takarda daga kotu ba, shi yasa aka ci gaba da zaɓe yadda national headquarters ta ce ta ba da umarni a ci gaba da wannan congresses. An yi congresses ɗin nan, mutane sun yi zaɓe, sakamako ya zo, shi Right Honorable Ibrahim Sadiq Dasin ya ci zaɓe da duka EXCO da Adamawa State, kuma an rasar da su sun fara aiki.
Jam'iyya mai mulki a Adamawa APC, ta bakin daraktan yaɗa labarai Muhammad Mayas, ta ce dama su sun san hakan za ta faru.
Na farko, mutanen da suka same su a ADC sun yaudare su. Na biyu, su da kansu alkawarin da suka yi tsakanin suka yaudari kansu. Na uku, dukkan su gaba da suka haɗu bukatan mulki zalla shine a wajensu, ba wai yadda za su gina jam'iyya ko kuma su kwato mulki ko su ceci ƙasar nan ba. Wannan shine buƙatar su. Kuma in ka duba dukkan su nan, kashi 80 a cikin su dukkan su, ko kashi 90, dukkan su ba wanda bai riƙe mukami ba a lokacin da ya wuce kuma ya gaza yin komai. A nan ne aka samu wannan problem. So abin da ke faruwa a ADC ba za ta ba kowa mamaki ba.
Wannan rikici na ADC na cikin gida a jihar Adamawa na zuwa ne a yayin da jam'iyyar ta gudanar da zaɓen shugabanninta na ƙasa, duk kuwa da shari'ar da ake kan shugabanci tsakanin Nafi'u Bala da David Mark. Dakta Mahadi Abba, masanin harkokin siyasa a Jami'ar Modibbo Adama ta tarayya da ke jihar Adamawa, ya yi fashin baki kan rikicin ADC na Adamawa.
Irin waɗannan rigingimu da ke faruwa yanzu su ne suka faru a shekaru da dama da suka wuce, wato 1983, inda jam'iyyar mai mulki a Najeriya, wato NPN, ta sa jam'iyyun adawa a gaba gaba ɗaya, ta hana su samun sakat. Daga ƙarshe dai aka yi zaɓe, suka ce su suka ci zaɓe, amma kuma bayan rantsar da su ba su wuce wata 3 ba sojoji sun karɓi mulki. Don haka yanzu dimokuraɗiyyar mu nan ba mu taɓa irin wannan shekaru ba, shekaru 25 zuwa 26 muke da su yanzu. Muna addu'ar wannan ta ci gaba da ɗorewa. Don haka don Allah 'yan siyasa su rage buri, su sa Najeriya ne a gaba ba su ba. In an yi haka za a samu mafita, kuma Najeriya za ta ɗaure, dimokuraɗiyya za ta ɗaure.
Ana cikin wannan turka-turka ne dai, kwatsam wani ɓangare na jam'iyyar da Muhammad Raji Zumo ke jagoranta ya sanar da dakatar da madugun adawa Atiku Abubakar da Babachir David Lawal bisa zarginsu da rura rikicin ADC ta Adamawa da kuma gaza warware matsalolin jam'iyyar. DCL Hausa, Umar Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.